Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Gidan Rawa kashi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Ya juya kawai ya koma toilet ɗin ya ƙarasa wankan tukunna ya fito. Mai ya shafa kana ya samu wuri kawai ya zauna yana kallon ta. Bacci take yi sosai, sai dai kallo ɗaya zaka mata kasancewar ba daɗin baccin take ji ba. Ya jima yana kallon ta kafin ya miƙe kawai ya fice zuwa masallaci domin tuni an tada sallar azahar. Hajiya Zulfa zaune take a tangamemen falonta, tana sanye take da wata yaloluwar riga iya cinyarta da glass cup a gabanta tana shan madara. Time by time tana ɗan lumshe idanuwanta da suka koma tamkar na 'yar maye sabida fitina. Ɗaya daga ciki ma aika aikatanta ne na gefe tana watsa mata ƙafafuwanta. Turo ƙofar falo aka yi, wasu zafafan 'yan mata su huɗu suka shigo tare da saurayi ɗaya ƙaƙƙarfan namiji black beauty da shi. Mu'az ne biye da su a baya. Cikin girmamawa ya zo gun Hajiya Zulfa ya rissunar da kanshi ƙasa kana ya ce, "Ranki ya daɗe, ga su nan an samo kamar yadda kika buƙata." Buɗe ido tayi tana ƙarewa 'yan matan kallo har zuwa namijin kafin ta lumshe idon ta ƙara buɗewa alamar tana son ƙarin bayani a kansu. Hakan ya sa Mu'az ya shiga nuna su yana gaya mata sunansu. Wannan Pretty, Samha, Subi, Safira, sai kuma Fadil. Kai ta jinjina mishi kawai tana bin su da kallo domin kowacce ta cika iya cika, ta ƙara kayan hutawa sosai sosai. Miƙewa kawai ta yi tare da riƙo hannun Mu'az ɗin ta nufi bedroom ɗinta. Shi ma da hannu ya yi musu alamar duk su zo. Suna shiga bedroom ɗin ta zauna bakin bed tana kallon Mu'az. Hakan ya sa ya ajiye laptop ɗin da ke hannun shi ya shiga cire mata rigar jikinta. Bayan ya cire ya kalle su tare da nasu umarnin kowa ya cire kayan shi. Dukkansu tuɓewa suka yi inda komai ya bayyana wa Hajiya Zulfa. Hakan ya sa ta miƙa matan hannu. Ba musu suka yo kanta. Kwanciya ta yi akan bed ɗin kana ta buɗe duka ƙafafuwanta tana maida numfashi. Hakan suka haura gadon dukkan huɗu. Mu'az zai fita ta dakatar da shi ta hanyar nuna mai kujera. Ba musu kuwa ya zauna tare da zuba musu ido yana ba wa idon shi abinci. Safiya ce ta haɗa bakinta da na Hajiya Zulfa, yayin da Samha da Subi suka yi wa nononta kowacce ta riƙe ɗaya ta fara sha mata. Numfashi Hajiya Zulfa ta ja tana shafa kansu jin yadda suke zuƙar nononta. Kafin Pretty ta yo ƙasa ta buɗe ƙafafuwanta tare da zura harshenta a ciki ta fara mata tsotsar suma. Ta ja numfashi tana ƙarewa musu ƙafafunta. Yatsu biyu Pretty ta saka tana zurawa a cikin gindinta kuma tana tsotsar belun tsakiyarta, yayin da su Samha ke wasan kura da nonuwanta. Kusan minti 15 suna hakan sai nishi yake yi tana ƙarewa ware ƙafa kafin ta saki ihun daɗi tana faɗar, "Wash durina." Ta ja nishi kawai sai ga ta kawo. Janyewa Pretty ta yi, hakan ya sa Hajiya Zulfa kallon wannan saurayin da aka ce sunan shi Fadil tana ƙara ware ƙafafuwanta. Hakan Fadil ya nufo ta da bra a tsaye domin ya gama kunnawa ban da yake tsayen. Ƙurriƙa ƙafafunta babies yadda gindin zai buɗe da kyau. Cewa Mu'az sanin abin da take nufi kenan. Hakan ya sa Pretty da Samha riƙo ƙafafuwanta suka sama da su ta wurin fuskarta. Tana suka riƙe su a hakan. Cikin sauri Fadil ya zo ya soka mata buran shi. Ga su Subi na can na tsotsar nonuwanta duka biyu. Hakan ya fara harkarta. Da sauri-sauri yana tura buran shi har ƙarshen durinta yana nishi. "Wayyo daɗi, so sweet boy. Ka ci sosai," ta faɗa a gigice jin yadda buran ke taɓo mata har inda take buƙata. Shi ma sosai yake cinta yana nishi kafin shi ma ya fara sumbatun daɗi. "Wash Hajiya gindinki daɗi ruwa, wayyo barata zan yi ta ciniki Hajiya." Ihun kawai suke yi su Subi na ta shan nono. Kusan minti 25 kafin suka kawo. Ita ce ta fara kawowa tana ihun daɗi, shi kuma da zai kawo ya fidda buran shi waje tukunna ya kawo domin bata ƙoshi namiji baya kawowa a jikinta. Sai da suka gama kawowar duka kana ta ce, "Mu'az, ka ci ni kafin ya huta." Tana ganar tana yin gaho gata da ɗuma-ɗumin ɗuwawu. Ai a zabure Mu'az ya miƙe ya shiga fatali da kayan jikin shi. Cikin rawar jiki ya haura gado tare da riƙo Mazaunanta ya saita buran shi yana faɗar, "Hajiya mai kogin daɗi, wayyo duniyar gindi." Ya faɗa da ƙarfi jin ya nutse a ciki ya fara wani irin gudu a cikin sosai Mu'az ke haƙarta suna ihu. Su kuwa 'yan mata suka zura hannunsu ta ƙasa suna shafar nononta duka biyu suna murzawa. Ɗayar kuma ta dawo baya ta lasa ta soka hannunta tana murza 'yar belan tsakiyar Hajiya Zulfa. Ga ya Mu'az na zuba mata aiki, ita ko ɗayar ta dawo bayan Mu'az tare da sako hannayenta ita ma tana murza duka nipples ɗin shi biyu. Haba, gabaki ɗaya sun gigice, wani irin ihu suke yi suna sumbatu, musamman Hajiya Zulfa da take jin a duniyar gajimare. Yanzun fa suka fara wannan cakalewar. Bara mu leƙo gidan Sheikh Ihsan kafin mu dawo mu ga yadda za su kaya. Sheikh Ihsan tun da ya dawo daga masallaci ya zo ya zuba mata ido, kawai yana kallon ta yana jin wani abin na fusgar zuciyar shi gare ta. Allah ya sani ba don soyayya ya aure ta ba. Ya yanke hukuncin aurenta ne kawai saboda tausayinta, amma yanzu wani abin yake ji a kanta wanda bai san ko menene ba. Ya jima zaune kafin ta fara motsi tana ƙoƙarin buɗe idonta da suka yi mata bala'in nauyi. A hankali ta ware su duka tana bin ɗakin da kallo macin yanayin tsoro da kuma fargaba. Idonta ya sauka akan kyakkyawar fuskar shi, shi ma yana kallon ta cike da tausayawa. Da mamaki sosai Ifunanya ke kallon shi, kyakkyawan Balarabe, son kowa ƙin wanda ya rasa a gabanka. A take zuciyarta ta yi wani irin buguwa domin ba za ta taɓa mantawa ba da mom ɗinta ke gaya mata idan ka mutu mutanen da za ka haɗu da can duka Larabawa ne. Hakan ya sa ta ɗauke mutuwa ne ta yi yanzu ta farka a lahira. A razane ta zabura ta miƙe zaune, sai dai ba ni shiri ta koma ta kwance tana sakin ƙarar azaba. Sakamakon wani mugun zafi da ta ji ya ratsa ƙasanta tamkar zai rabu gida biyu. Cikin sauri Sheikh Ihsan ya riƙo ta yana faɗar, "Go slowly please, you will be fine, okay?" Ya kasa yana taimaka mata ta miƙe zaune, sai daf ta kasa zaman. Sai kuka kawai take yi tana yarda hannayenta. Cikin tausayi ya dube ta kana ya ce, "I'm so sorry, but I don't know if I should give you a prescription, but I rather you consult a doctor." Yana gama faɗar hakan bai jira cewarta ba ya zaro wayarshi tare da kiran wani aminin shi da ke Jordan, Dr. Muzaffar. Cikin kowa sa'a ta shiga yana ɗagawa suka gaisa cikin mutuntawa tare da wasa kamar yadda suka saba. Kana Sheikh Ihsan ya gaya mai abin da ke faruwa da harshen Larabci gudun kar ta ji. Sai da ya gama sauraren shi tsaf kana ya gaya min yadda zai yi mata. Kana ya ce zai turo masa maganin da ya dace ta yi amfani da shi kuma ya duba ya gani idan bata ji rauni ba sai ya sanar da shi. Godiya sosai Sheikh Ihsan ya yi masa kafin suka yanke wayar. Hakan ya sa ya cire alkyabbar shi tare da ɗaukar ta tamkar ya ɗauki Abbi ya nufi toilet da ita. Kamar ya ɗauki baby ya nufi toilet da ita. Jama'a, a yau muka kamo ƙarshen wannan littafin mai suna Gidan Rawa kashi na 11.